رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi, wanda ba darasi ne na sharhu kitabul kaba'ir ba, ba kuma darasi ne na al-miskul azfar ba. Za mu ɗauki wani darasi ne guda ɗaya daga cikin darussa guda 30 wanda wani bawan Allah ya yi su, ya saka musu suna Durusu Shahar Ramadan na Muhammad bin Shabi bin Maqa'in Ash-Shayba. Darasin farko za mu yi shi ne kuma daga kansa za mu rufe. Yanzu idan mun yi wannan darasin a yau, gobe babu karatu sai in Allah ya kai mu Ramadan. Na san wani zai ce, "To me yasa?" To ka tambaya ka ce mai yasa ne, sai a baka amsa. Amma yanzu ba za mu faɗi mai yasa ba, sai in Allah ya sa ka rubuta ka ce mai yasa, to sai a gaya maka abin da ya sa. Amma in baka rubuta ba, to aniyar kowa ta bi shi, mu haɗu a Ramadan. Ai ba laifi an ce aniyar ka ta bi ka. Yawa, ni dai kowa ma ya gaya mun aniya ta ta bi ni. Kai ba in ka bi yan ce wai aniyar ka ta bi ka, kana ta fushi, aniyar ce ba ta da kyawun cin zuci. Wani mawaƙi ne yake wannan waƙar. Ka san da yake mun karanta adabin Hausa, mawaƙa na asalin da can da suka wuce mun yi nazari da yawa a kansu, ba 'yan zamani masu kaɗa jita suna rawa da 'yan mata, waɗannan ba da su ake ba. So wannan darasin na farko shine fi istiqbal shaharin Ramadan. Wato za mu yi darasi ne akan idan ka isa hotel, akwai guri da ake tsayawa kafin aje, ana ce masa istiqbal, da Turanci ana cewa reception. To yanzu kamar reception ne na watan Ramadan za a yi, tunda watakila kun fi gane turancin akan Larabci ko? Kowa ya san reception ai ko? Na'am. Inda in ya zo, in ka zo hotel ko wani guri, za ka dakata kafin a gama maka dukkan wasu abubuwa a kai ka masauki. To yanzu a matsayin watan Ramadan ya iso reception kafin ya bayyana cikin duniya, shi ne za mu yi ɗan bayani domin yadda za ka yi ma watan Ramadan ɗin reception. An gane me ya kamata ka tanada kafin watan ya iso? Domin idan a hotel ne aka ce ka zo reception, to masu hotel ya kamata sun tanada maka ɗaki da wasu tarkacen irin su dafa shayi a hotel da abinci da gadon da za ka kwanta da su AC da TV duka an gyara. In an gama clearing ɗinka, ɗakin za a kai. So yanzu me ka tanada ma Ramadan tun da yana zuwa? Ko ba bakonka ba ne shi? Kai ba bakonka ba ne? To me ka tanada masa? Ka gina masa ɗaki? Ka tanaji firij da zai sha ruwan sanyi? Ka tana da abinci?
Ka tanada yadda Ramadan ɗin idan ya zo baƙonka ne ka girmama masa wurin zama? Wannan shine abin da za mu gaya maka yanzu ka yi ma watan kafin ya zo. Ka dai gane ko? In ba gane ba ka ce ba gane ba, mu sake maimaitawa. Ko tun da Ramadan ɗin watakila kana ganin kamar abin nan ne, to shi kenan yanzu saura sati ɗaya misali amarya za ta zo, wani tanadi kai akwai ɗaki? Wannan za ka gane shi da wuri ko? To wannan shi ne istiqbali shahar Ramadan, ya za ka karɓi watan Ramadan. Malai fara da cewa alhamdulillahi wahda, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, tsira da aminci su tabbata akan wanda babu wani annabi a bayansa, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace nabiyyina Muhammadin, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi, kuma aminci ya tabbata a bisa alayensa da sahabbansa, wa man ihtada bi hada, da kuma wanda ya bi shiriya da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duka amincin Allah ya tabbata a kansu ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Wa ba'd, malai ce bayan haka, fa inna shahr Ramadan, lalle ka sani shahr Ramadan, watan Ramadan, shahrun mubarak, wata ne mai albarka. Inda Allah yana gaya masu habbansa yana cewa atakum shahrun mubarak. Shi yasa wasu malamai ma suka hana ka cewa shaharu Ramadan karim, ba a ce masa karim, saboda alkarimu huwa Allah, alkarimu Allah ne. Don haka malamai da yawa sun tafi akan cewa ba za a ce Ramadanun karim, don na jin ana faɗa a gidajen rediyo ko? Wannan a wajen malamai kuskure ne, saboda alkarimu shine Allah, watan kuma ba zai zama Allah ba. Sai dai ka ce Ramadan mubarak, Ramadan mai albarka. Ina jin za ka gyara daga bana ko? To ka gyara. Wani ma har ‘yar waƙa yake Ramadan karim, a ba baka canka ba malam. Ramadan mubarak, Ramadan mai albarka. Shi ya zama ne ya ce fa inna shahar Ramadan shaharun mubarak, lalle watan Ramadan wata ne mai albarka. Tunda wata ne mai albarka, mai kata na da don samun albarka, sai ya ce fa'alal muslim, yana kan musulmi, yana kan musulmi, kuma kowa a nan musulmi ne, ba yana kaina ne ni kadai ba, ba yana kan malam da ya rubuta littafin ne shi kadai ba, yana kan musulmi an yastagillahu, ya saka lokutan watan Ramadana ya zamanto wata ne masu tsada. Duk abin da yake da tsada to ana masa kallon mutunci da girma da girmamawa da mutuntawa, duk abin da yake da tsada. To lokutan watan Ramadan ka sani lokuta ne masu tsada, domin a lokacin ake buɗe aljanna, a lokacin ake rufe wuta, a lokacin ake gafara, a lokacin ake ninkawa. Wata ne na ‘yanta bayi, wata ne na kankare zunubai, wata ne na ninka ladan da ake ba da. To lokutan da dole za su zamanto mai tsada, kada kai wasa. Yace yana kan musulmi ya ba ma Ramadan, watan Ramadan lokaci ne mai tsada, fi kulli, cikin dukkan ma yuqarribuhu ila rabbih, duk abin da kasan zai kusanta ka zuwa ga Allah to ka yi shi. Idan ka kusanci Allah ka huta.
In Allah ya kusanto da kai, ka huta. Saboda ka duk wani abun da zai kusanta ka zuwa ga Allah, to mala ya ce ka bashi muhimmanci domin ya kai ka kusa da Allah. Min a'malil khairi, na daga ayyukan alkhairi. Duk wani aiki da ka sani na alkhairi wanda zai kusanta ka zuwa ga Allah, to kai ƙoƙari ka ga cewa ka aikata wannan aikin domin ka samu kusanci zuwa ga Allah. Na biyu, wa an yantahi al-abdu, sannan kuma bawa ya hannu an kulli shururin wal asam, ya hannu daga dukkan sharri, ya hannu daga dukkan aikin sabo. Wannan shi ake buƙata a cikin watan kai shi. Dukkan aikin alheri da zai kusanta ka zuwa ga Allah, ka yi ƙoƙari ka yi. Dukkan abin da ka san sharri ne da aikin zunubi ne, to ka nisance shi. Fa ya ayyuhal Abdul muslim, ya kai bawa musulmi, aqbil, ka fuskanci, ala kulli khairin, a bisa kowane irin alheri, na aiki ne, na magana ne, na hali ne, na kowane irin alheri, to ka fuskanci wannan wata da shi. Fi hadha shahr mubarak, a cikin wannan wata din mai albarka. Wajtahid, kai ƙoƙari, ka wahala, ka yi aiki tukuru, ko kana jin wahala, daure kai ta yin aiki. Za a ga kwanakin sun tafi, in ma ba ka yi aikin ba za su tafi. Wasabiq, ka tsere ma dukkan wanda kake ganin yana aikin alheri, kai ka wuce gabansa, ka yi fiye da nasa, ka yi ƙoƙari akan wannan. Wasara, ka yi gaggawa ila fi'ilil hasanat, zuwa ga aikata kyawawan ayyuka. Waɗannan abubuwan da za ka yi su domin kyawawan ayyukanka, ɗaliban ma inda Allah, ka zama mai nema abin da za ka nema na gun Allah, min thawabil azim, na daga lada wanda yake mai girma. Wal yakun zalik, hakan ya kasance tattare da kai, ka yi ƙoƙari, ka tsere, ka yi gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri, kana mai neman lada mai girma a wajen Allah. Hakan ya kasance maka min awwali lailatin min Ramadan, tun farkon watan Ramadana, daren farko na Ramadana, ka saka ma zuciyarka wannan har zuwa ƙarshen watan za ka yi wani aiki. Kamata yi gobenka tafi yau wajen aikin alheri, jibinka tafi gobe, haka kullum za ka rinka ƙara aikin alheri har watan ya ƙare, domin ka samu kusantuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza kana awwalu lailatin, idan farkon dare ya kasance, min shahr Ramadan, daga watan Ramadan, ya ce suffidati shayatin, ana ɗaɗɗaure shaidanu. Sautin ka yana shigo mana nan, yana shigo mana nan. Suffidati shayatin, ana ɗaure shaidanu. Wa maradatul jin, ana kore aljanu. Wa ghulliqat abwabun nar, ana toshe a rufe ƙofofin wuta. Falam yuftaha minha babu, ba za a buɗe wata ƙofa ba a cikin wuta. Wa futtihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna. Falam yughlaq minha babun, babu wata ƙofa kuma da za a rufe a gidan aljanna. Kamar kenan duk wanda ya saka kansa wajen aikin alheri, ya kuma ci gaba da yawan aikata aikin alheri, ya mutu a cikin watan Ramadan, to ana tsammanin kawai aljanna zai wuce, don an riga an buɗe ƙofofinta, kuma wuta babu inda za a shiga don an rufe ta. Allah ya mana muwafaqa. Wa yunadi munadi, mai kira zai yi kira, mala'ika kenan Allah zai sa ya kira, ce ya bagi alkhairi, ya mai neman alheri, Aqbil, bismillah, ka fuskanci Ubangiji, akwai alheri a wannan lokacin. Allah ya baza alheri a duniya, ina mai neman sa? In an ce alheri ya hada mai dame duk wani abin da dan adam yake buƙata a rayuwarsa, in dai na alheri ne ya haɗu a ciki. An gane? Daga ciki akwai aljanna, kana son ta aiko? Daga ciki kuma akwai kuɗi, su ma kana so ko? Daga ciki har da mata ko, nan ma kana so? To sai kai ta yi, saboda Allah ya buɗe ƙofofin, sai ka shiga kai ta nema. Inda yadda gaske kana so, to mu gani kana so. Haka ne, ba kwanciya za ka yi kai ta ruga bacci ba, sai ka tashi kai ta nema. Tunda yanzu kana son aljanna, kana son kuɗi, kana son mata. Banda mata mai kake so kuma? To banda gida da lafiya ku sai mai? To banda wannan fa kuma cikawa da imani sai mai? Eh, banda shi ba. Shi banda shi ba, ai aljanna an kare ta a can. So kaga kenan iya abin da tunanin ka yake iya gaya maka, amma akwai alkhairan da baka iya tuno su kuma Allah ya tanaje su a ciki. Wannan iya abin da kake tunawa ne. Saboda haka shi yasa inda Allah zai baka dama ya ce ka faɗi abubuwan da kake so ma za ka manta wasu. To amma shi sai ya ce ya tanadi dukkan alheri a ciki. Abin ya fi ƙarfin ka ko? To kai aiki kawai, alkhairan za su same ka. Saboda ƙwaƙwalwar ɗan adam yar guntuwa ce, ba ta iya tuno komai da komai. Yanzu daga an tsayar da kai an ce me kake so a duniya, sai ka faɗi wasu abubuwa, sai ka bar gurin kai ka tuno wasu abubuwan kuma. To shi kenan kawai in ka zo kana roƙon Allah dukkan alherin da annabi ya roƙi Allah, kana neman tsari kuma daga dukkan sharrin da annabi ya nemi tsari a wurin Allah, shi kenan fa ka gama. Shi Allah ya san dukkan alhairan. To ayi ƙoƙari. Wa yunadi munadin, mai kira zai yi kira kulla lailatin, kowane dare, ya ce ya talibal khairi, ya mai neman alheri, halumma, bismillah, zo. Wa ya ɗalibar sharri amsik, ya mai neman sharri, kai ko ka kame, kar ka nemi sharri, domin sharri ba abin nema ba ne a cikin wannan lokaci. An gane? Wannan matashiya na ɗaya kenan, abin da ya kamata ka fara tunanin idan Ramadan ya zo za ka saka shi a cikin tunaninka. An gane? A reception naka da za ka yi watan Ramadan akwai wannan, ya kamata a ce in watan ya zo akwai waɗannan tunanin za su shigo maka kuma ka neme su. Abu na biyu, ayyuhal muslim, ya kai mutum musulmi, istajib li hadha munadi kulla layla. Akwai wani mai kira da muka ce zai kira kowane dare ko? To ka amsa kiran wannan mai kira din da yake yi kowane dare. Wajtahid, kai ƙoƙari, fi an tuqaddima li akhiratika a'malan salihat, ka gabatar makanka, ka gabatar malahirarka ayyuka nagartattu. Yi ƙoƙari, wannan mai kira da yake kira, ya mai neman alheri, bismillah, to ka yi ƙoƙari kai ta neman alheri, ka yi ƙoƙari ka gabatar da aikin alheri don lahirarka. Fa innal umra qalilun, ya ce kwanakinka ‘yan kaɗan ne, kwanakinka ‘yan kaɗan ne. Shekara nawa za ka yi? Shekara nawa kake so ka yi a duniya idan da za a baka dama ka yi zaɓi? Nawa? Kana son shekara 100? To idan ka so shekara 100, lokacin da ka cika 100 ba za ka iya amfanin komai ba. Duk wani abun daɗi da kake son ka ji a duniya ba za ka ji daɗinsa ba. Ko riga ce ba za ka saka ta maka kyau ba, sai dai ka saka don rufe tsiraici. Idan an kawo maka nama, shi kake so ko? Nama. To ba za ka ji daɗinsa ba, shekara 100 ba wani abu ne. To kuma a kawo maka budurwa mai kawa'iba a taraban, waɗanda aka ce ‘yan mamanta a tsaitsaye, A kawo maka ita kana da shekara 100, me za ka da ita? Kallo ba wani kallo da za ka yi mata, kawai ta yi gaba wallahi, ko da ka riga ka gama yawo. Wannan ita ce duniyar ba. Ko kuma a ce bayan shekara 100 ne za a baka ka zama gwamna tunda kana sha'awa, me za ka yi? Wai me za ka yi? Duk abincin duniya da ka sani a lokacin ka ƙaurace masa, fura da nono ba za ka sha ba, naman kaza da magi da farfesu ba za ka ci ba, budurwa kwalleliya babu yadda za ka yi da ita, zama ba za ka iya ba, in an kwantar da kai kuma ka ce a daga. A lokacin za ka koma asali shi ne a baka kunu, yadda lokacin da mahaifiyarka ta yaye ka kunu ta fara baka, haka kuma za ka koma wannan asali. Duk abincin da aka kawo za ka ce kunu, ka sai an yaye ka sai dai a maka ɗuren kunu, don nono ya riga ya tsinke ma, kuma ba za ka iya cin tuwo ba. To in ka shekara 100 haka za ka koma. Me duniya kenan? A kanta ake mutuwa. Kuma akan wannan duniyar wani yake zunubin da in an je lahira sai ya shiga wuta. Ka gyara. Yace ya kai musulmi, ka yi ƙoƙari ka gabatar da wani aiki nagartacce domin lahirarka. Yace fa innal umra qalil, rayuwa ɗar kaɗan ce. Yanzu ko wannan rayuwar da kake gani yanzu ba gashi kana ta duban wayarka ba, ko kana ta dube-duben abubuwa ba, to akwai lokacin da za a je maka galleliya sabuwa ba za ka iya duba ta ba. Rayuwa ta tafi, duk abin da ka sani a rayuwa. Ko ka gani yanzu kana ta buɗe-buɗe gashi nan, wala runa ana ta buɗe-buɗe waya, to me ake dubawa? So duk abin da kake dubawa akwai lokacin da za a baka galleliya ba za ka yi, saboda wallahi zamanin ka ya wuce, ko ba yadda ka iya sai ya same ka wannan. So me za ka yi ma Allah shine ka gabatar da aiki na gari. Fa innal umra qalil, rayuwa yar kaɗan ce. Warrahilu min ad-dunya qarib, ya ce tashin ka daga duniya zuwa lahira yayi kusa, saura kaɗan. Wallahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Hal ta'ishu ila Ramadan al-muqbil, zaka rayu zuwa Ramadan din baɗi? Tambaya yake, wai shin zaka rayu har zuwa Ramadan din baɗi? To na banan fa baka da tabbas, ba wanda yake da tabbas a cikin mu za a yi azumin nan da shi. Wallahi baka da tabbas, don baka san abin da Allah zai yi. Abin kirki malam. Fashammir, ya ce kai buri, kai ƙoƙari, kai kwadayi an sa'idal jiddi fi taqarrub ila Allah, kai aiki tukuru domin kusantar ka zuwa ga Allah. Za ka yi wannan da waɗannan, za ka yi wannan aikin, ka yi ƙoƙari ka yi aiki don kusantar Ubangiji da waɗannan ayyuka. Na farko ya ce bi ƙira'atul Qur'an, da karatun Alƙur'ani, wa tasbihi da tasbihi, wa tahlili da la ilaha illallah, wa takbiri da kabbarori, wa du'a'i da addu'a, wa sadaqati da sadakoki, wal amru bil ma'ruf da umarni da abu mai kyau, wa nahyu anil munkar da kuma hana munanan ayyuka, wa ta'limun nas alkhair da sanar da mutane alheri, wa islahul qalbi da kyautata zuciyarka ka fitar mata da duk wani bakin abu da ka sa, wal lisani da gyara harshenka, wal jawarihi da gabbanka, wal iqamati salati da tsaye da salloli, wal inqirati fi talabil ilmi da kutsawa cikin neman ilimi, wad da'awati ila Allah da kira zuwa ga Allah, wasa'ayu da aiki fi nashr sunnatin nabi wajen watsa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa fi ta'lim alquran alkarim da kuma ilmantar da mutane ilimin alqur'ani, ka nemo ilimin alqur'ani wa ta'allumihi ka sanar da mutane, wa fi ma yanfa'u nas da duk abin da zai amfani mutane kai ƙoƙarin ka ga cewa kai. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Khairun nas anfa'u lin nas, mafi alherin mutane wanda ya amfani mutane. Cikin waɗannan abubuwa da ya lissafa masu yawan gaske, suna da yawa, an gane: qira'atul qur'an, tasbihi, tahlili, takbiri, du'a, sadaka, amru bil ma'ruf, nahyu anil munkar, sanar da mutane alheri, islahul qalb, islahul lisan, islahul jawarih, infirat fil ilm, ad-da'wati ila Allah, as-sa'yu fi nashr as-sunnah wa fi ta'lim al-qur'an wa fi ma yanfa'u an-nas. Abubuwa 17. Wanne za ka yi a cikin Ramadan? Ka yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari ma, kowa ya ƙoƙari wallah. Sai ya ce annabi ya ce a gaya ba, khairun nas anfa'uhum lin nas, wanda ya fi kowa alheri shine wanda ya fi kowa amfanin mutane, shine ya fi kowa alheri a cikin mutane. Na uku daga cikin abin da za ka shirya kafin azumin ya zo domin yi, ya kai musulmi, wa an tafi hadha shahar, ya ce kai kana cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, ya ce ud ila nafsika, ƙirga kanka ko ka saka kanka, fa hasibha, kai maranka hisabi, qabla an tamut, kafin ka mutu. Wa tazayyana lil ardi akbar, kai ƙoƙari kai ado domin bayyanuwa a filin daga mafi girma, ita ce tashin alkiyama. Wakadi qala Umar, Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kowa yayi kansa hisabi kafin lokacin hisabin sa ya zo. Wazinu anfusakum, kowa ya auna kansa akan sikeli qabla an tuzan, tun kafin Allah ya dora ka akan sikeli, nawa ne nauyinka? Auna kanka akan sikeli tun kafin a zo a dora ka akan sikeli, za a gwada nauyinka. Fa innahu ahwanu alaikum fil hisab, domin yin haka shine zai fi baka saukin hisabi ranar tashin alkiyama. To hasibu anfusakum al-yawm, a yau kowa ya makansa hisabi. Wa tazinu lil ardi wa tazayyinu lil ardi al-akbar, wa auna kanku, ku yi makanku ado da kyawawan ayyukanku tun kafin ranar da za a bijiro ku a taro mafi girma. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranar da za a fito da ku gaban Allah babu wata rai da ta isa ta ɓoye wani mummunan aiki da ta aikata. A nan ne kake ɓuya ma idanun mutane kai mummunan aiki, amma lahira ba dama ka ɓoye mummunan aikin ka, za a fito maka da shi burjik ka gan shi. Na huɗu, ayyuhal muslim, ya ce ya kai musulmi, wa anta fi hadha ash-shahr al-mubarak, ya ce kana cikin wannan wata mai albarka, wa huwa shahrul musara'atu ila alkhair, wata ne wanda yake nuna maka gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri. Fatubu ila Allah ta'ala, ka tuba zuwa ga Allah maɗaukaki, taubatan sadiqa, kai tuba wacce take ta gaskiya. Akwai wanda yake aikata zunubi a cikin mun nan kafin watan ya zo? To duk wanda ya san yana zunubi kafin watan ya shigo ya tuba, kuma ya tuba ta gaskiya domin ya shiga Ramadana bai da zunubi. وقد قال الله تعالى الله ya faɗa yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take ta haƙiƙa wanda ba komawa. Asa rabbukum, Ubangijinku ya kusata, an yukaffira ankum, ya kankare a gare ku sayyi'atikum, kurakuran, wa yudkhilakum jannatin, ya shigar da ku aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama take gudana a ƙarƙashin. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, ranar da Allah ba zai tozarta annabi ba ranar tashin alkiyama. Haka nan kuma wallazina amanu ma'ahu, waɗanda suka yi imani tare da annabi ba za a tozarta su ba.
Nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana tafiya gaba gare su, wa bi aymanihim, da damansu. Yaquluna, suna cewa: Rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, ka cika mana haskenmu a yau, waghfir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, wato kai mai iko ne a bisa komai. To kai tuba irin wannan, ranar da zaka tashi a filin tashin alkiyama ana haska maka gabanka zuwa tafiya gidan aljanna, sannan akwai haskenka a damanka. Waltakun taubatuka khalisatan liwajhi Allah ta'ala, tubanka ta kasance keɓantacciya ne dan zatin Allah Maɗaukaki. Baka tuba dan a faɗa ba, baka tuba dan a yaba ba, ka tuba ne kawai dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min jami'i dhunub, kuma ka tuba daga dukkan zunubai. Wa aqbil ala Allah khaifan minhu, ka fiskanci Allah a cikin wannan wata kana mai jin tsoron Allah, rajiyan lahu, kana mai kwaɗayin ladar da yake bayarwa a cikin wannan wata, muhibban lahu, kana mai son Allah, amilan bi amrihi, kana mai aiki da umarnin Allah, muntahiyan an nahyihi, kuma kana hanuwa da hanuwar Allah. Wa kad qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce: at-ta'ibu min adh-dhanbi, mai tuba daga zunubi, kamar la zamba lahu, kamar babu zunubi tattare da shi. Wanda duk ya zamanto yana yawan tuba, to kamar bai da zunubi. Bal, malai ce ba haka ba, inna Allah jalla wa ala, Allah mabuwayi da ɗaukaka, yubaddilu sayyi'ati ta'ib, yana canza mummunan aikin mai tuba ya mai da su hasanat, kyawawa, kamar yadda Allah ɗin ya ce: fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahim. Waɗannan da suka tuba, Allah yana canza munanan ayyukansu zamanto kyawawa. Allah ya kasance mai gafara kuma mai tausayi, mai rahama. Na biyar, ayyuhal muslim, ya kai musulmi, liyakun dukhulu shahr Ramadan alayka, ya kasance shigowar watan Ramadan akan ka ya kasance bi an taquma fi hadha ash-shahr, ya kasance a cikin wannan wata din kayi tsayuwa, tsayuwa na tarawihi, tsayuwa na sallar dare, tsayuwa na addu'o'i, an gane, qaumatan nashita, tsayuwa wacce take mai nishadi, kana mai begen lada, kana mai kwaɗayin lada, ba kana mai tsayuwa kuma kana jin haushin tsayuwar ba. Wa azmatan kabiratan ala tawajjuhi ila rabbik, tsayuwa wacce take da kakkarfar niyya, mai girman niyya a bisa fuskantar ka zuwa ga Allah ka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa ina wal inabati ilayhi, da kuma komawa zuwa gare shi shi Allah. Wa taghayyur haluk, ka kuma canza halinka min al-ghafla, daga rafkanar da kake da ita, wal i'rad, da bijire mada Allah da kake kana munanan ayyuka. To yanzu ka canza halinka daga rafkana, daga bijire ba Allah, ila al-iqbali, zuwa ga fiskantar Allah, wal munafasati fi kulli khair, da kuma nema a cikin kowane irin alheri. Hakan ya kamata ka fuskanci wata din. Wa talabun najati min azabillah, kuma ka rinka neman tsira daga azabar Allah. Wa bazalul asbab allati yadkhulu biha, da kuma baza iya kokarinka da sabuba waɗanda za su sabbaba maka shiga aljannar Allah. Wannan su ne ya kamata ka fuskanci watan da su. Wa turfa'u biha darajatuhu inda Allah, kuma ka rinka neman abin da zai ɗaukaka darajarka a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yanju biha minan nar, kai aikin da zaka nemi tsira da wannan aikin naka daga barin wutar jahannam. Wal takun mimma afa, ka kasance daga cikin mutanen da suka farka min ruqudi, daga baccin da suke. Inda kana ruga bacci ne tun daga farkon dare har ƙarshe, To yanzu ka kasance cikin waɗanda suke farkawa cikin dare suna salloli domin neman daraja da ɗaukakar daraja da samun girma a wajen Allah. Fasa'a fi hayati qalbihi, kayi ƙoƙari kayi aiki wajen rayar da zuciyarka bi zikirillah, da yawan ambatan Allah, karatun alqur'ani, tasbihi, tahmidi, tahlili, takbiri, da hauƙala da sauran abubuwa da ake yi na rayar da zuciya, wanda zuciya za ta ci abinci domin bunƙasuwar imaninka. Wa shukrihi, da gode mashi Allah Tabaraka wa ta'ala, wa taqarrubu ilayhi, da kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa talabu ma indahu, da kuma nema daga abin da ke gun Allah, min al-ajri, na daga lada mai girma. Wa nazaru ila dunya, kuma a cikin wannan halin ka kalli duniya, ka kalle ta kallo na haƙiƙa, annaha zahiba, ka sani cewa duniya wallahi za ta tafi ta barka. In ma da ita ka shagaltu dan neman ta, baka sallolin, baka ambatan Allah, azumin ma da kyar kake, wasu munanan abubuwa duk kana aikata saboda ka samu duniya. To kalli duniya, ta tabbata wa masu neman ta waɗanda suka neme ta suka tara? Ba ta tabbata ba, ta tafi ta bar su, ko kuma sun tafi sun barta. An gane? Duk wanda ya mutu saboda tara abin duniya ne, bai yi ƙoƙari a cikin wannan neman ya nemi lahira ba, to duniya za ta tafi ta bashi, ko kuma shi ya tafi ya barta. Ɗayan biyu yake faru. Mutanen kirki bayin Allah da Allah ya ba su duniyar ma sun tafi sun barta. Kalli Sulaiman, wanda Allah ya ba shi mulki. Shi fa mulkinsa ba ɗan adam kaɗai yake mulka ba, hadda aljani, hadda tsuntsaye, hadda ma wannan iskar da take kaɗawa ana shakanta. Komai ma da kasa mun ba wa Sulaiman mulki. Kuma iskar yadda kake ga guguwa tana tashi, babu jirgin sama lokacin, amma iskar ita zai yi wa umarni ya ce ta zauna, yana son zai tafi Sham, zai hau kanta yanzu ta fira da shi ta kai shi. Suleiman, ka taba ganin mai mulki irin wannan? To ina yake? Ya mutu ma ba a san ya mutu ba. Haka Allah ya ba da labari, Suleiman yana tsaye ya rasu, kuma bai faɗi ba, yana tsaye. Aljanu da ya sa su yi masa aiki a gabansa yana tsaye suna ta aiki, ba su san ya mutu ba, suna jiran umarnin a ce su tashi, ya yi ya ba da umarnin saboda ba rai. Haka Allah ya masa. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Lokacin da ya mutu, aljanu suka ce ai da mun san ya mutu da ba mu tsaya mun yi ta wahalhalan nan ba. Kuma ya mutu yana tsaye, bai ma sani ba. Guduha shaharu wa rawahuha shaharu wa asalna lahu aynal qitr. Kawai idan Suleiman ya hau wannan iskar da safe zuwa 12 rana, to duk abin da ka hau na abin hawa sai ka yi wata guda ake wannan tafiyar. Idan ya hauta da 12 kuma zuwa faduwar rana, to duk abin da ka hau komai sauransu sai ya yi wata guda yana tafiya. Ainal qitr, dalma da zinariya duk mun kore masa, cewa yake ma aljanu ku shiga cikin teku karkashinta akwai zinariya ku ɗebo ku kawo. Kaji masu mulki ma. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahari wa tamasil wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Haka Allah ya ce aljanu su masa aiki. Abinci kaɗai da ake ginawa a gidansa, an ce masu tafsiri sun ce tukunyar sai an saka mata tsani ko lada sannan ake iya hawa kanta a kwaso abincin, saboda masu cin abincin sun yawa, saboda girman abin da yake tafiya da shi. Amma falamma qadaina alayhi al-maut, lokacin da muka hukunta mutuwa akan su, inji Allah, ma dallahum ala mautihi, babu abin da ya nuna musu Suleiman ya mutu, suna ta aiki.
Illa dabbatul ard, sai wata tabba wadda ake kiranta gara, ita ce ta cinye sandar da Suleiman ya dogara da ita, da ta cinye sandar, sandar ta karye, sai shi ma ya faɗi. Sai aka gane ba idan wannan annabi ne, amma kaji yadda Allah ba shi duniya, ya tafi ya batta ko bai batta ba? Balle kai dan kwadago, hawa ma kai a hankali za ka tafi wallahi. Mutumin kirki duniya ba ta bar shi ba, mutumin banza ma ba ta bar shi ba. Kalli Namrud, an ba shi mulki da kuɗi da komai, ja'iri ne, karkataccen bawa ne, amma ya mutu. So da haka da mutumin kirki da mutumin banza kowa mutuwa zai. Shi yasa mala ya ce maka idan watan ya zo, in duniya ce damuwar ka, to ka kalle ta, ya ce annaha zahiba, za ta tafi ta barka. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yace rayuwar duniya ba komai bace sai dan jin daɗi ne dan kadan. Wal takun mimman yattaqi dunya wa ghururiha. Ya kai wannan bawan Allah da watan Ramadan ya riske ka, ka kasance daga cikin waɗanda suke jin tsoron duniya, muka kasance cikin waɗanda suke jin tsoron rudi na duniya. Wa yatlubul akhirah, ka nemi lahira. Wa hiya khairun wa abqa, lahira ita ce tafi alheri kuma ita ce take wanzuwa. Wa kad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce inna dunya qulwatun khadra, ya ce duniya tana da zaƙi koriya shar mai daɗin sha'ani, mai daɗin ɗanɗana, sai dai kuma tana da saurin bushewa. Wa inna Allah, lalle shi kuma Allah, mustakhlifakum fiha, Allah ya ajiye ku ku zamanto khalifofinsa a cikin ta. Fa yanzuru kaifa ta'malu, Allah zai duba ya ga yaya za ku yi aiki. Yace fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Haka annabi ya faɗa. Ba za a fasa gaya maka ba ko da ka auri mace, an ce ka ji tsoronta. Ka gane aiko? Ko ba ga can wani da yake bai da matar bai san abin da ake nufi. A fa inna awwala fitnati bani Isra'il, annabi ya ce farkon fitinar da ta fitini bani Isra'ila, ta kai bani Isra'ila daga halaka, kanat fi nisa, a cikin mata aka same ta, cikin mata aka samu. Abu na shida wanda yake shine na ƙarshe, ayyuhal muslim, ya kai musulmi, ibta'id an shar, ka nisanci sharri a cikin watan Ramadan. Wa amsik anhu, ka kame daga barin sharri. Wahdir minhu, ka guji sharri, ka ji tsoron sa. Bal innaka ibta'id min al-amakin wal majalis allati fiha shurur wa dhunub. Bal ma ba haka ba, ka nisanci dukkan gurare da majalisu waɗanda a cikinsu akwai sharri ko aikin sabo, ka nisanci wannan gurin. Wa kad qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa wa yunadi munadin, mai kira zai yi kira, ya bagi alkhairi aqbil, ya mai neman alheri bismillah, wa ya bagi sharri aqsir, ya wanda yake aikata sharri takaita. Wa kadhalika, ya ce haka nan idza zahabta ila suq, ya ce haka kuma ina gaya maka inji malik, idan ka je kasuwa fi Ramadan, a cikin watan Ramadan, aw gairihi, kai ko wani watan Ramadan ne ka je kasuwa, fa kuz hajataka sum makhruj, ka sai buƙatar da ta kai ka maza maza ka fita ka bar kasuwa. Wasiya, yana maka wasiya, ya ce ba wai a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan, idan ka je kasuwa yi gaggawa ka sai buƙatar da ta kai ka, sun makhruj, sannan ka fita. Wala takun min ahadi sakhabi wal fil aswaq, kada ka zamanto cikin masu ihu da kakaci na banza a cikin kasuwa. Haka kawai sai ga wani a cikin kasuwa ya kora ihu, in ka taba shi wai shi lebura ne, haka ne ko ya kora ihu. Li'annaha, ya ce domin ita kasuwa fa ka sani sharrul baqa, babu gurin da ya fi ta sharri a duniya. Kasuwa ta fi ko ina sharri.
Ya dai? Ko kana da magana? Wallahi in za ka yi jayayya ma sai dai ka ja da manzo Allah, ni ba ruwan shi ya faɗi wannan magana. Na ga kasuwa ita ce mafi sharrin guri, kuma a wani maganar ma cewa nan ne matattarar shaidan. A kasuwa yake sa mutane su ci riba, a kasuwa yake sa mutane su yi algus, a kasuwa ne ake sai da mummunan kaya a matsayin kyakkyawa, a kasuwa ake cinikin dukan hanci, a kasuwa ake canza ma kayan da ya esfiya a rubuta masa bai yi esfiya ba, ka sha kuma ka kamu da cuta. A kasuwa ake. A kasuwa ake canza launin abubuwan da ba su da kyau a mai da su kyawawa. A nan ake ƙarya, a nan ake rantsuwa akan ƙarya, a nan ake yaudarar mutane. Duk kasuwa ta tattara waɗannan abubuwan. Mai manja ya dama da man shafawa kila, ko ya haɗa da man girin, ko ya haɗa da man kaɗanya, ya sayarwa mutane a matsayin man gyaɗa. A nan ake tauye kwanan awu, haka ne? A nan ake saka wani wuta ya kyalkyala yadi ya zamanto mai kyau kana ganinsa. A nan ake cire kaya lokal sai a sa shi a kwali ingantacce a sayar maka. A nan ake sayar da, a nan ake cin riba. Shi yasa annabi ya kira ta da sharrul baqa. Annabi ya ce khairul baqa al masajid, mafificin gurare a duniya masallaci ne. Ko kana musu? To zai faɗi ɗayan. Wa sharrul baqa, ya ce sharrin gurare kuma a duniya shine al aswaq, kasuwanni. Kana musu? In kai musu wannan sai ka musu na farkon ma, ka ce masallaci shi ma gurin sharri ne, ka faɗa. Za ka iya? To dole ka yarda kasuwa ita ce mafi sharrin gurare. Shi za ya ce daga ka shiga in dai ba kasuwancin kake a gurin ba, kana sayan abin da za ka saya, to ka fita daga kasuwar. Shi za annabi ya kawo zikirin shiga kasuwa. Idan za ka shiga kasuwa kai wannan zikirin: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa hayyun la yamut bi yadihi alkhair, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai wannan kawai ka shiga ka sai abin da zaka saya sai ka fita. Annabi ya ce in kai wannan za a gafarta maka kurakuranka dubu sau dubu, za a baka lada dubu sau dubu, za a daga darajarka dubu sau dubu. Maza maza ka fita. To yanzu ka gaya mun wanda zai shiga kasuwa, mutane nawa suke wannan zikirin? Saboda matattarar shedan ne, sai ka zo bakin kasuwar sai a mantar da kai, shedan ya mantar da kai, shiga kawai, ka shiga gidan shedan. Kuma ka shiga ma kana ruga ma 'yan kasuwan ashar in ba sa ba wanda ya saka ka kuma. Hakim ya fitar da wannan hadisi, ya ce wa iyyakum, ya ce na hane ku da iface-iface cikin kasuwa, da zama babu dalili cikin kasuwa. Annabi tsira da abincin Allah tabbata gare shi ya ce lam yakun fahishan, kada ka zamanto mai alfasha, wala mutafahishan, ko wanda yake jawo a aikata alfasha, wala sahaban, kada ka zamanto mai iface-ifacen banza a cikin kasuwa. An gane? Wajtanib majalisal, wato ka nesanci majalisun da za su jawo maka ƙiyayyar Ubangiji. Ka nesanci majalisai al-muharramat waɗanda aka haramta. Ka nesanci majalisin giba da annabimanci. Ka nesanci majalisin dukkan abin da yake samar da wani mummunan abu. Kama ta dinu tudan, yadda kai haka za a yi maka. Nan za mu aje, wallahu al-muwaffiq. Kuma gaskiya sai wani lokaci, sai Ramadan idan Allah ya kai mu. Saboda haka muna yi mutane fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya kai mu Ramadan, Allah kuma ya ba mu ikon aiki a cikin watan Ramadan. Za mu ɗan je mu ɗan saurara mu ɗan ja iska kaɗan.
Mu yi kuma bincike-bincikenmu da rubuce-rubucen da za mu karanta wa mutane a tafsiri. Saboda haka wannan aikin za mu shiga yi cikin waɗannan sati kafin watan ya shigo. Kar ka ɗauka wai zuwa zan yin kwanta, ba magana kwanciya ba ne. Kai ne kawai za ka yi ta danne-dannen wayar ka yadda ka ga dama, kai abin ka yadda kake so, muka rubuta mana tambayar ka yadda ka ga dama, kuma ka tura mana, ka ja bakin ka kai shiru. In mun amsa maka daidai da son da kake yi, ka ce eh yayi. In mun amsa da son zuciya, nan ma kai mana guna-guni, ka tafi abunka. Haka ne za mu yi ta yi ko? Haka za mu yi ta yi insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, ga bayin ka nan cikin wannan masallaci da waje da waɗanda suke kallon mu daga nesa. Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka ya Allah, dukkan waɗannan bayin Allah kowa yana da buƙata, muna roƙonka ya Allah ka biya ma kowa bukatarsa ya Allah. Allah, waɗanda suka rasa ya Allah ka ba su. Malam, ka daga hannunka malam, yawa daga hannu Allah zai baka. Ya karkai wasa. Ya Allah, muna roƙonka bisa sunayenka mafiya tsarki. Allah, dukkan waɗanda suka rasa ya Allah ka ba su. Wanda suke da rayuwa cikin kunci, Allah ka yassara musu ya Allah, ka yalwata musu ya Allah. Allah, muna da marasa lafiya a asibitoci, a cikin gidaje, Allah suna buƙatar saukin ka ya Allah, ka sauƙaƙa musu. Allah, ga masu lafiya a gaban ka suna buƙatar ƙarin lafiyar ka ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, kai mana gaman katar cikin wannan wata mai alfarma, kuma ka isar da mu wannan wata mai alfarma. Allah, abin da muka tattauna ɗin nan ka ba mu ikon aikata shi ya Allah. Ubangiji, ka yassara mana ya Allah, ka sanya mu cikin masu karanta alqur'ani cikin wannan wata, ka sanya mu cikin masu qiyamul layl, ka sanya mu cikin waɗanda kake amsa musu addu'o'insu. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za ka ƴanta a cikin wannan wata ya Allah. Ubangiji, ka sanya mu masu yi maka tasbihi a cikin wannan wata, masu ambatonka da yawa, masu salati da yawa, masu istighfari da yawa. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, dukiyoyinmu ka sanya musu albarka. Allah, rayuwarmu ka sanya mata albarka. Allah, gidajenmu ka yi musu albarka. Allah, wuraren aikinmu ya Allah da kasuwanninmu ka yi musu albarka. Allah, gonakanmu da amfanin gonanmu ya Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka yi ma 'ya'yanmu da matanmu albarka. Ya Allah, ka sanya mu cikin albarka. Ya Allah, ka yi mu rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana abin da muke ciki na wannan hali a wannan ƙasa. Ubangiji, ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Masu ta'addanci ka shirya su in za su shirya, idan ba za su shirya ba Allah ka yi yadda za ka yi da su ya Allah. Ubangiji, kada ka ba su nasara akan mugun aikinsu ya Allah. Allah, ka kame hannayensu ya Allah. Allah, ka kame hannayensu daga zubar da jinin mutane ya Allah. Ubangiji, waɗanda suke shugabanci ka tilasta musu wajen su yi adalci ya Allah. Ya Allah, ko suna so ko ba sa so, ka tilasta musu su yi adalci domin su huta su kuɓuta a wajenka ya Allah. Muna roƙonka alhairanka ya Allah, alhairan da manzanka suka roƙe ka shi ya Allah. Muna neman ka ya Allah ka tsare mu daga sharrin da manzanninka suka nemi tsari da shi ya Allah. Ubangiji, kai mana gaman katar ya Allah. Ubangiji ya Allah, ka amsa waɗannan addu'o'i. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Na'am.